Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sauƙaƙe wa muminai ibada, ya kuma nuna masu yadda za su yi ibadojinsu, ya kuma kwarara masu daga cikin masu yawa na kyaututtukan shi waɗanda ba sa ƙididdiguwa, ya kuma ba su lokuta mabambanta waɗanda suke sabuntuwa a yau da gobe domin gafarta masu zunubansu da kuma samun lada mai yawa. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan waɗannan ni'imomi nashi masu tarin yawa. Ina mai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Ina mai shaidawa lallai Annabi Muhammad bawan shi ne kuma manzan shi ne, shi ne mafificin wanda ya yi kira zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya kuma yi bushara ya yi gargaɗi. Shi ne mafificin wanda ya bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Allah, ka yi daɗin tsira da aminci ga wannan manzo naka da alayen shi da sahabban shi da dukkanin waɗanda suka bi tafarkinsu har zuwa ranar alkiyama. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya tara mu da ni da ku baki ɗaya a cikin aljanna Firdaus ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda muka taru a wannan waje mai albarka. Allah ta'ala ya karɓa mana daga cikin ibadojinmu na yau da gobe. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi ma Allah ɗa'a, ku sani Allah Maɗaukakin Sarki yana sa ido akan dukkanin ayyukan da kuke aikatawa. Ku sani Allah Maɗaukakin Sarki yana tattara dukkan ayyukan da kuka aikata, kuma za ku same su a ranar alkiyama. Wanda ya kyautata ya samu kyakkyawa, wanda kuma ya yi mummuna al'amarin shi yana wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu amfanu, mu ribaci dukkanin wata dama da Allah Maɗaukakin Sarki yake bamu ta lokuta da kuma ladaddaki da yake zubawa a cikin waɗannan lokuta ɗin. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa muna fuskantar waɗansu kwanaki masu falala da daraja da albarka, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su su zamanto kamar bonanza ce a cikin rayuwarmu ta yadda muke tara ladaddaki masu yawan gaske. Waɗannan kwanaki su ne kwana 10 na farkon watan Zulhijja. Mun yi bayanai akan falalarsu da darajansu a satin da ya gabata. A yau za mu yi bayani akan ranar 10 ga watan Zulhijja, wata rana wadda ake samun lada mai yawan gaske. A wannan rana akwai udhiya, wato layya da ake a wannan rana, wanda ita ce za mu tattauna akan hukunce-hukuncenta da asalinta da abubuwan da suka shafe ta. A wannan rana ta Juma'a 28 ga watan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442 daidai, wanda kuma shine yini na 9 ga watan 7 shekara ta 2021 mai ladiya. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa lokacin da mahajjata suke can wato ɗakin Allah suna ibada, suna yin ɗawafi, suna safa da marwa, suna waɗansu ibadoji masu yawa waɗanda suke kusantar da su zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To mu ma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana waɗansu ibadoji da za mu dage da su a nan gida a inda kake, domin waɗannan ayyuka da za ka yi ka tara ladaddaki masu tarin yawa, ko da baka kai waɗancan ba, ya zamanto kai ma ba a bakka a baya ba, kuma baka tashi a tutar babu ba. Daga cikin waɗannan ibadoji akwai layya da ake yi a ranar 10 ga watan Zulhijja. Wannan layya asalinta ya taso ne daga wani aiki na ibada na ainihin ɗa'a da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi domin gasgata umarni da Allah Maɗaukakin Sarki yake bashi. Kowa ya sani a cikin wato al'umma baki ɗaya waɗanda suka fi gamuwa da ibtila'i, suka fi gamuwa da jarabawa mafi girma mafi tsanani, babu kamar annabawa. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan sai waɗanda suke bi masu a wajen riƙo da addini, sai kuma waɗanda za su zo bayan su waɗanda suke bi masu wajen riƙo da addini. A haka gwargwadon riƙon ka da imani, gwargwadon riƙon ka da Allah Maɗaukakin Sarki, Gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki zai jarabe ka. To Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da wato wani mafarki da ya yi a rayuwan shi, wanda wannan mafarki da ya yi yana jarabta rayuwan shi ne baki ɗaya, cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya daɗe yana neman ya sami ɗa, a rayuwan shi bai samu ɗa ba. Daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi bayan ya sami mata Hajir, ya ɗauke ta ya kai ta garin Makka. A lokacin Makka babu mutum, babu ainihin komi a wajen, ba gari a wajen, sai ita kaɗai aka je aka aje ta a wannan waje. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya juya ya tafi ya batta a wannan waje. Hajir, Allah ya ƙara mata yadda, bayan an batta a wannan waje, akwai riwayoyi da dama, waɗansu sukan ce ya kai ta a lokacin tana da ciki, bata riga ma ta haifi Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ba. Mu dubi yadda mutum ya zanto yana kwaɗayin samun ɗa, sai kuma matar shi ta samu ciki, sai aka jarabce shi aka ce ya ɗauke ta ya je ya kai ta cikin daji ya ajiye ta, ya juya ya tafi ya batta. Za ka yadda ka ɗauki matarka ka kai ta cikin daji ka ajiye ta ka juya ka batta? Ga cikin ɗanka tana ɗauke da shi, ga san wannan ɗa kana buƙata. Wasu suka ce a'a, bayan ta haifi Annabi Ismail ne alaihi salatu wassalam, yana jariri aka ɗauke ta da ita da shi ya kai su wannan waje ya ajiye su ya juya ya tafi. Ya juya zai tafi, ta ce, ya Ibrahim, Allahu amarka bi hadha? Ya Ibrahim, shin Allah ne ya umurce ka da kai mani haka? Annabi Ibrahim ya ce na'am. Ta ce idan lai yakhzina lillah. Ta ce tunda haka ne Allah ba zai taɓa taɓar da ni ba. Ya juya ya tafi. Wata mata ce za ta yadda mijinta ya ɗauke ta ya kai ta irin wannan waje ya ajiye ta ya juya ya tafi ya batta? Amma sakamakon yi ma Allah ɗa'a maɗaukakin sarki da suke yi, sai ya zamanto sun yi imani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da shi. Ya juya ya tafi. Ita Hajir ta buƙaci ruwa, ta rasa inda za ta samu ruwa, ta riƙa gudu, ta hau dutsen Safa, ta sakko ta hau dutsen Marwa, ta sakko ta koma kan wancan dutse na Safa, tana ta wannan guje-guje har sai da ta yi sau 7. Sannan daga baya ta dawo inda ɗanta yake, sai ta samu ruwa yana ɓuɓɓugowa. A wannan waje da ta sami wannan ruwa, ta yi amfani da wannan ruwa. Mu dubi wannan aiki da ta yi na wannan Safa da Marwa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan aiki ya zamanto ɗaya daga cikin ayyukan da al'umma za su yi domin ibadansu a aikin haji. Wannan kuma sakamakon haƙuri da ta kasance ta yi da ɗa'a da ta yi ma Allah Maɗaukakin sarki da kuma biyayya ga mijinta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna safa wal marwata min sha'airillah. Lallai Safa da Marwa suna daga cikin ibadoji na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake yi idan ka je aikin haji. Wadda ta fara yi farko ita ce Hajir radiyallahu ta'ala anha. Bayan wannan kuma, wannan ruwa da ta iske shi kuma ya zamanto shine ruwan Zamzam, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam yana magani ga dukkanin abin da yake kake na rashin lafiya. In dai ka ɗauka wannan ruwa ka sha, kai niyyan cewa lallai ka sha ne domin Allah ya gusan maka da wancan rashin lafiya, to lallai ruwan Zamzam zai maka magani. Wannan ruwan Zamzam yana nan har ila tashin alkiyama. Sakamakon haƙurin da mace ta yi, ta yi ma Allah ɗa'a, ta yi wa mijinta ɗa'a. Sannan mu dawo kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan ɗana shi da yake so, bayan ya girma ya kai wani wato matsayi na ƙarfi da girma na rayuwan shi, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana tsananin son shi, ya kawo ziyara a garin Makka, ya iske wannan ɗana shi. Abubuwa da dama suka faru. A bayan haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya sanya Annabi Ibrahim duk lokacin da ya kwanta bacci sai ya yi mafarkin cewa gashi yana yanka ɗan shi. Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne, babu tantama a cikin shi.
Don haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kira wannan ɗana shi, ya gaya mashi cewa ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Me Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ya ce? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Annabi Ibrahim ya ce ya kai ɗana, haƙiƙa na yi mafarki, ina gani a cikin mafarkina, a cikin baccina, anni azbahuka, cewa ina yanka ka, fanzur ma za tara, duba ka gani menene shawararka. Amma saboda ɗa ne mai ɗa'a da biyayya a wajen mahaifin shi, sai yake cewa ya abatif alma tu'mar, babana aikata abin da Allah ya umurce ka da shi kai tsaye kawai. Babu cewa to ya kamata a tsaya a duba wannan mafarki da kai mu gani shin yaya gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Kai tsaye if alma Umar, aikata abin da aka umurce ka da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin, bayan dukkaninsu sun gasgata da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umurce su, Annabi Ibrahim ya kama ɗanshi Ismail alaihi salatu wassalam, ya rufe mashi ido, ya wasa wukar shi, ya ɗaɗɗaure shi, ya kwantar da shi, ya ɗaura wuƙa a wuyan shi, zai yanka shi kawai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kira ya ce ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, ya Annabi Ibrahim lallai ka gasgata wannan mafarki. Ya Ibrahim wa fadainahu bi dhibhin azim. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ceci Annabi Ismail alaihi salatu wassalam bi dhibhin azim, da wani abin yanka wanda yake mai girma, abin yanka wanda yake mai girma. Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya zo ya kawo wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam abin yanka daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Tun daga wannan lokaci sai ya zamanto duk ranar 10 ga wata na Zulhijja lallai ne idan har mutum yana da iko ya yi yanka. Aka kawo ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam rago wanda yake shine abin yankan nan, aka fanshi Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, mu sani cewa asalin layya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yi bayan wato ya kasance sunna ce daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Ubangijinka kuma ka yi yanka. Daga nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yin yanka a duk ranar 10 ga watan Zulhijja. Hadisi ya tabbata cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin yanka da raguna guda biyu waɗanda suke masu ainihin nama, masu ainihin tsoka, masu maiko, masu kuma wannan ƙaho. Ya ce a kawo su, in an kawo su ya kwantar da su, ya ɗaura ƙafan shi a kan wuyansu, sannan ya yanka su. Akwai hikima mai girma a cikin yanka na ainihin layya da ake yi. Daga cikin hikimomin layya akwai ainihin neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma ainihin bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Annabi Ibrahim ya bi umarnin Allah wajen yanka ɗanshi Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, wanda Allah ta'ala ya fanshe shi. Yana daga cikin hikima na yin layya ambatan sunan Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da mutum yake wannan yanka ɗin. Yana daga cikin hikima na yin layya a ciyar da ainihin wato fakirai waɗanda ba su da shi da mabukata. Yana daga cikin hikima na yin layya mutum ya yalwata ma kanshi, ya yalwata ma iyalin shi, ya kuma gode ma ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mashi. Lokacin yankan nan yana farawa ne daga lokacin da limami na unguwanku ya gama sallah ta ainihin idi, ya sako daga sallar idi, ya kuma yi huɗuba ya gama. Yana gama wannan huɗuba ya kama abin yankan shi ya yanka. To daga daidai wannan lokaci kai ma ya halatta a gare ka ka yanka abin yankanka, abin layyanka. Idan kuma mutum ya yi layya ko ya yanka abin yankan shi kafin liman na unguwansu ya sauko daga mimbari, kafin liman nasu ya fara yin abin nan yanka, to wannan ba layya ake kiranta ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Wannan dai ya yi wani yanka ne daga cikin yanka kamar yadda ake yi a cikin sauran kwanaki na shekara. Ya ku bayan Allah, wanda duk bai sami dama ba a wajen yin layyan nan, kamar yadda yake shine hali na mafi yawa daga cikin al'ummanmu, to za mu ga cewa addinin Musulunci bai tsananta ma al'umma ba, bai sanya ta ta zamanto wajibi ba akan cewa sai ka je ka nemi kuɗi dole ka sayi rago 50,000 ko 70,000 ko fiye da haka domin ka zo ka yi yanka. Wanda bai samu dama ba, mu sani cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana, in har mutum ya kyautata niyya akan cewa da ya samu iko da ya yi wannan layya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka raguna guda biyu, ya ce Allahumma hadha anni wa amman lam yudahi min ummati. Ya ce ya Allah, wannan daga gare ni ne, wannan kuma daga ainihin sauran al'ummata wanda duk bai samu iko na yin wannan layya ba. Akwai falala mai tarin yawa a cikin layya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani aiki da mutum za ya yi a ranar Idi, ranar 10 ga watan Zulhijja, mafifici mafi soyuwa a wajen Allah Maɗaukakin sarki fiye da a ce mutum ya yi wannan layya ɗin. Sannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da al'ummar shi akan yin layya. Ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man wajada sa'atan li ayyudahi falam yudahi fala yahdur musallana. Wanda duk ya zamanto ya samu dama akan yayi yanka yayi layya sai ya ƙi yi da gangan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kar ma ya zo masallacinmu, kar ya zo inda muke sallah baki ɗaya. Ashe kaga abu ne mai girma idan har mutum yana da dama lallai ne yayi wannan layya ɗin. Sannan kuma layyan ita ake buƙata, ka sayi abin yanka ka yanka, ba wai ka fitar da kuɗin ba, domin akwai mawadata waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe mawa ya yassare masu. Su waɗannan wasu zaka ga sukan ɗebi kuɗi su bayar da su sadaka, su ce ga wannan 70,000 ka je ka sayi rago ka yanka. Irin wannan yana da kyau, amma abin da aka fi so shine mutum ya sayi abin layyan nan ka bayar da shi kai tsaye, domin yankan ake buƙata ba kuɗin ake buƙata ba a wannan lokaci. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa wanda duk bai sami dama akan ya yanka rago ba, yana da damar da zai iya yanka wato akuya ko kuma bunsuru, domin waɗannan ba su kai rago kuɗi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka cewa wanda duk bai sami dama akan ya yanka rago ko sanuwa ko raƙumi ba, to babu laifi gare shi, zai iya yanka albudna, wato ya yanka tutturna daga cikin wato abin nan awaki ko kuma tumaki. Ya ku yan uwana masu albarka, yadda ake yankan nan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kamo abin yanka ya ɗaure shi, sannan ya fuskantar da shi alƙibla, sannan ya wasa wuƙar shi kamun ya zo da wajen wannan abin yanka, sannan ya ɗaura ƙafan shi a kan wuyan abin yankan, sannan ya yanka. Idan ya zo wajen yanka yana cewa bismillah, Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin, thumma dhaha bihi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bismillah wallahu akbar, ya ce da sunan Allah, Allah mai girma, ya ce ya Allah wannan daga gare ka yake kuma naka ne, Allah ka karɓa daga gare ni, Allah ka karɓa daga al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kai kuma idan ka zo sai ka kwantar da abin yankanka ka ce bismillah wallahu akbar, Allahumma hadha minka walaka, Allahumma hadha anni taqabbal minni. Ka ce ya Allah wannan daga gare ni ne, nawa ne da ahli baiti da mutanen gidana baki ɗaya, ya Allah ka karɓa mani. Abubuwan da ake yankawa ko dai rago ko kuma shanuwa ko kuma raƙumi, sawa'un mace ko namiji. Idan mutum bai da dama zai iya yanka bunsuru ko abin nan ko akuya. Sannan waɗannan ababe suna da ƙa'idoji na yankan nasu. Idan ya zamanto daga cikin rago ne ko kuma tinkiya, ya zamanto wanda ya kai shekara ɗaya ya shiga cikin shekara ta biyu. Idan kuma cikin abin nan ne a shanu ne, wanda ya kai shekara ta biyu ya shiga cikin shekara ta uku.
Idan kuma a cikin raƙuma ne, wanda yake ɗan shekara 5 ya shiga cikin shekara ta 6. Waɗannan su ne ababen da ake yankawa. Mutum ɗaya idan ya yanka rago ɗaya a gidan shi, to ya isan mashi, ya isan ma sauran ahalin gidan shi baki ɗaya. Komin yawansu ya isan masu. Ba a ce sai ka yanka ma kowa ɗaya bayan ɗaya ba, gwargwadon iko. Idan mutane za su haɗu mutum bakwai su tara kuɗi su sayi abin nan raƙumi ko su sayi shanuwa su haɗa su yanka, wannan ta isan ma mutum bakwai. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, mu sani cewa wanda duk yayi niyya akan cewa za ya yi layya a cikin waɗannan 'yan kwanaki da suke zuwa, to lallai ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni akan cewa mutum kada ya cire wani abu daga cikin gashin shi, sawa'un gashin kai ne ko gashin hammata ko kuma gashin gaba.
Maɗaukakin sarki da kuma ainihin bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Annabi Ibrahim ya bi umarnin Allah wajen.
Gashin kai ya halatta mutum ya cire a kowane lokaci, amma banda wanda zai yi layya a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Kaga gashin gemu shi kuma wannan haramun ne a cire amma kowane lokaci, to haka ma kuma a cikin waɗannan kwanaki 10. An yi umarni da mutum ya cire gashin hammata da gashin gaba a kowane lokaci, amma banda waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhijja, matuƙar yana da niyyar zai yi layya har sai bayan ya yi wannan layya ɗin. Idan mutum ya cire wani abu daga cikin gashin jikin shi ko ƙumbar shi a cikin waɗannan kwanaki tare da yana nufin kuma za ya yi layya, to babu wata kafara da aka ce za ya yi, amma zai tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin ya yi laifi, ya saba sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan nan da ake yankawa har wa yau, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana cewa abubuwa guda huɗu ba sa inganta, ba sa isar ma mutum a wajen layya. Duk wata dabba wadda ta zamanto makauniya ce ko kuma mai ido ɗaya, wadda wannan wato makantan nata ya bayyana, da an ganta za a ce wannan makauniya ce, irin wannan ba a yin layya da ita. Sannan kuma wadda take marar lafiya, wadda rashin lafiyan ta ya bayyana kai tsaye cewa ba ta da lafiya, wannan ba a layya da ita. Sai kuma wadda take gurguwa, wadda wato gurguncin ta ya bayyana. Sai wadda take tsohuwa, wadda babu maiko babu nama a jikinta, wadda take raman makan jamamma. Ire-iren waɗannan ba a yin layya da su, kamar yadda ya tabbata daga sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka rayar da mu zuwa waɗannan kwanaki, ka ba mu ikon ayyuka na alkhairi a cikinsu. Ya Allah, kuma idan mun yi waɗannan ayyuka, Allah ka karɓa mana. Yadda muka taru a nan, Allah ka tara mu gidan aljanna firdausi. Allah ka shiryar da mu shirya ta addinin Islama. Allah ka shiryar da mu shirya ta addinin Islama. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasashenmu lafiya. Duk inda musulunci yake da musulmai, Allah ka ɗaukake su. Duk waɗanda suke yi wa musulunci da musulmai zagon ƙasa a ko'ina suke, ya Allah ka dammare su. Ya Allah ka mayar masu da kaidinsu zuwa ga kawunansu. Ya Allah, wannan ƙasa tamu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗannan tashin tashina da suke faruwa na Boko Haram da 'yan kidnappers da masu ainihin 'yan bindiga, ya Allah ka isar mana a kansu. Ya Allah ka mayar masu da kaidinsu zuwa gare su. Ya Allah ka taimake mu, ka taimaki shugabanninmu. Ya Allah ka ba mu ikon yi masu adalci, su ma ya Allah ka yi masu gamdakatar da yi mana adalci. Allah ka sanya su tausaya mana, su yi mana adalci akan rayuwarmu. Ya Allah, masu yin jarabawa, Allah ka ba su nasara. Waɗanda suke da cikuna za su haihu, Allah ka sauke su lafiya. Ya Allah ka albarkace mu, ka albarkaci rayuwarmu. Hanyoyin da muke bi mu samu abin da za mu ci mu sha yau da gobe, ya Allah ka sauƙaƙe mana su. Ya Allah ka yalwata mana su. Ya Allah ka tsarkake mana su, ka sanya su zamanto na halaliya ne. Ya Allah ka nisantar da mu daga cin haram a duk inda yake. Ya Allah ya Rahman ya zal jalali wal ikram ya man biyadihi malakutu kulli shay. Allahumma zayyin qulubana wa yassir hisabana wa amin khawfana warfa darajatina wa taqabbal salatina waghfir khati'atina wa nas'aluka al-ula min al-jannah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم بلغنا هذه الأيام عشر ذي الحجة، اللهم وفقنا للعمل الصالح فيها، اللهم تقبل منا يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.